To inda muka kwana shine lokacin da muke yin bayani game da wacce kasance ɓari take yawan yi kullum da an samu cikin nan, ko dai wata ɗaya ko wata biyu, wata uku, wata huɗu, sai ya kasance ta yi ɓari. To dalilai na ɓari ɗin nan suna da, za mu ɗauke su kamar kashi biyu. Ko dai ya kasance wani dalili ne wanda ya shafi wata gaɓa a cikin jikinta, ko kuma ya kasance a'a, akwai iska, akwai aljanu. Aljan wato gaskiya ne, yana shiga jikin mutum, musamman wato mata. Menene sa mata aljanu suka fi yawan shiga jikinsu? Saboda sun fi maza wato gafala, sun fi maza wato raunin zuciya, sun fi maza dandanan yadda da abubuwa da miƙa kai, wato ba su da taurin kai, ba su da tsaurin kai, ba su da kuma dauriya. Saboda haka aljanu yakan kasance sun fi yawan damun su ƙwarai da gaske. Aljanu sukan shiga su zauna a mahaifa, su riƙa shanyewa ƙwayoyin ainihin maniyyi waɗanda su ne sukan yi sanadiyyar samun ciki. Ko kuma ya kasance mace zama cewa ta yi cikin, amma kuma daga ta yi wani mugun mafarki, ko ta yi wani mutum mafarkin wani mutum ya zo ya danne ta, ko wani mutum yana binta, ko ma ƙila ma wani mutum ya zo ya kwanta da ita kamar irin yadda mijinta yake kwanciya da ita, ko kuma ya kasance ya zo da irin siffa ta ma wanda ta sani, ko ta siffar mijin nata, ko ta siffar ubanta, ko ta siffar ɗan uwanta, ko abokin mijinta, ko wani maƙwabcinsa, ko wani ƙanin ubanta. Ƙila ma ya zo mata da siffar ko wani ɗan jariri, ko ya zo mata da siffar wata dabba. Amma dai daga zuciya sun haɗu, shikenan, kuma gari yana wayewa kuma sai jini, shikenan wannan ciki ya zube kenan. To kun ga kenan zai kasance ba a samu ma ɗan ba, ballantana a zo a yi maganar tarbiyyarsa. Sau da haka a makon da ya gabata, sau da haka tunda mun ce iri biyu ne, don wani hanyar samun ciki ko magance wani har yanzu shi ma iri biyu ne. Ko da ya kasance, idan ya kasance abin da ya shafi iska ne wanda ko za a iya ganewa ba wahala. In dai ya kasance duk matar da ya zama cewa tana yin irin wannan mafarki, to ya tabbatar da cewa ko dai ya kasance sansan haka za ta yi ta zama ba ciki ɗin kenan, sai dai ta yi ya zube, ta yi ya zube. Ko kuma ya kasance ya zama cewa za ta riƙa haifar 'ya'yan, amma kuma ya kasance ƙila ba waɗansu shiryayyu sosai da sosai ba. Ko kuma ya zama cewa ta zama cewa babu wani shiri cikakke tsakaninta da mijin nata, don ku saboda akwai wani aljani wanda ya kasance ya mallake zuciyarta. Ko dai ya kasance ya hana mijin ya so ta, don ku saboda shi ne yake son ta. Ko kuma ya kasance ita ta riƙa jin ba ta son mijin nata, don wannan sai ya zaman ya zama baran-baran. Haka nan za su ƙare rayuwar haka a rasa menene. To irin wannan akwai abubuwa dama da aka tanadar, abubuwan da ya kamata duk mace da ta kasance tana da irin wannan hali, akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanadar cewa da safe ga irin abin da wannan mata za ta da karantawa, da yamma ga irin abin da wannan mata za ta da karantawa, a lokacin bacci ga irin abin da za ta da karantawa. Hakan nan kuma a sanda take zaune haka ba a waɗannan lokacai ba, ga irin siffofin da za ta zama. Abubuwan da mai irin wannan hali, in dai abin da ya shafi na iska ne, wanda bayan wannan mugun mafarki akwai siffofi iri biyu. Akwai siffa irin wacce zai kasance ana faɗake ne haka. Kila idan mace ya kasance yawanci tana jin ko ana kiranta, kuma ta tambaya wa ya kira ta a cikin gida, duk ba wanda da ya kira ta, kiran da take ji. Wani lokacin ta amsa ba ta ga kowa ba, wani lokacin ba ta amsa ɗin ba, sai ta zo ta duba ta leƙa ta ga ba kowa. Ko kuma ta ganin wani abu yana wulga, ko kuma tana jin waɗansu muryoyi ko waɗansu irin maganganu ko wani irin wari da sauran dai irin waɗannan wanda ido biyu kenan. Wani lokacin kuma siffofi irin wanda akan lura da irin wannan ko a cikin bacci, ko ya kasance ta kasa yin bacci sansan, ko kuma in ta farka daga bacci ta kasa komawa, ko kuma ya kasance Suna mugun mafarki. Wani lokacin ba lalle sai lalle ma namiji ba kai tsaye ba, ko mafarkin dabbobi suna binta a guje, ko kuma faɗawa cikin ruwa, a riƙa danna ta a cikin ruwa, ko a jefa ta a rijiya, ko kuma mafarkin jirajirai, ko mafarkin macizai, ko kuma ta riƙa ganinta a wani kango inda ba kowa, ko a wata doka, wani dokar daji haka ba kowa gurin. To duk irin waɗannan alamu ne da suke tabbatarwa lallai ita wannan mata tana tare da wani wanda yake tare da ke, wato aljani kenan. Don wannan duk wacce ta samu kanta akan wannan, in ta ga ba ta haihuwa, ko kuma a'a ta ga 'ya'yanta ga irin abin da yake samun su, to ta tabbatar da cewa abubuwan da za ta yi ta samu kariya daga shi shine lallai ya kasance ta tabbatar kullum tana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Suna karanta kuma la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wato 100 100 da safe. Haka nan kuma idan magariba ta yi ta karanta 100, wannan 100, wannan 100. Kuma sannan bayan ta karanta waɗannan abubuwa guda biyu, ta kuma karanta kul huwallahu uku, falaki da nasu uku uku, ayatul kursi uku, amana rasulu uku. Kuma yana da kyau a lokacin da ake karanta ayatul kursi, idan an zo wala ya'udu hifzuhuma huwal aliyyul azim, ya kasance a maimaita kamar sau uku. Wannan safe da yamma kenan, safe da yamma aiki kenan. Kuma an samu lokaci ya kasance bayan idarwa da sallah ta asuba, kafin ya kasance a motsa daga inda ake, kasance a karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kowace aya ɗaya da muka faɗa ɗin nan, kuma kowace sura, kuma kowane zikiri, ya bayyana cewa babu yadda za a yi ya kasance wanda ya karanta a iya tsawon wuninsa ko kwanansa a ce sheɗan ko wani aljani kai ko wani mucuci ko da mutum ne a ce ya samu damar cutarsa. Idan ku aljani ne ba zai kusance shi ba, idan ku yana jikin jikinsa to ji zai yi wato ana azabtar da shi, ana ƙone shi. In aka ci gaba da karantawa ko dai ya fita wato ya samu lafiya, ko kuma idan ya ci gaba da zama ya ƙone kurmus. Saboda haka za a gane cewa akwai ƙa'ida ta karantawa da safe, akwai ƙa'ida ta karantawa da yamma, to sannan sai kuma lokacin kwanciya, wanda galibi a nan ne ake samun dalili na zubewar ciki wajen yin mugun mafarki. Saboda haka idan an zo wajen kwanciya ba za a karanta waɗannan abubuwan guda biyu, wato la ilaha illallah da kuma la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ba. Ana iya karanta tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wato subhanallahi subhanallahi kasance a 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar ko 34, wala ilaha illa 33. Idan an haɗa 100 kenan, kamar irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa baiwa Sayyidina Ali da Nana Fatima in za su kwanta su da karantawa. Ya fi duk abin da za a ba su a duniyar nan na dukiya. To kuma a haɗa da waɗanda muka fara faɗa, qul huwallahu da falaki da nasu uku uku da ayatul kursi da amanar rasul. To sannan sai wata muhimmiyar addu'a wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da ita, wata ita kuma ita ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yahdurun. Ita kaɗai wannan tana yin maganin irin aljanin da ake gani a cikin bacci wanda yake sanadiyyar zubewar ciki. Ita kaɗai idan za a karanta 10 zuwa 3 zuwa 10. In ana karantawa uku uku a ga cewa dai ba a daina wannan mugun mafarkin ba, to a ɗaga karantawa 10. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai wa sahabbansa wannan addu'a. Abdullahi bin Amr bin As, wanda yake rubuta hadisi a takarda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sauran sahabbai su rubuta, amma shi ya masa izini. To shi ya kasance duk wanda yake da larura irin wannan, namiji ko mace, yakan koya masa wannan addu'a. Wanda ba zai iya karantawa ba, ko don saboda jahilci ne ko don saboda ƙuruciya, to yakan rubuta a takarda ya masa laya ya rataya masa. Wannan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya ƙaryata jita-jitar da ake ganin cewa laya haramun ce, wanda gudar irin waɗannan abubuwa waɗanda suke tabbatattu a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya jefa mu a cikin halin da muke ciki na cuce-cuce waɗanda ma ba a san kansu ba. A bugun aljanu, abin da ya shafi mayu, abin da ya shafi baki, abin da ya shafi masifu da bala'ai iri-iri, abin da ya shafi baƙin jini, abin da ya shafi irin wannan yawan zubewar ciki ko yawan ɓari ko yawan laulayi. Don babu shakka waɗanda suka daɗe a duniya za su ga cewa a da jarirai za a gan su da laya ko ma an musu tarnaƙi na laya, wato an sa ɗaya a hannun hagun misali, ɗaya kuma a hannun dama. Wasu za ga cewa akwai guru da layu a ciki, wasu za ga cewa akwai laya a wuya. To, abin da mutane ne ba su fahimta, laya idan an ce laya, me laya, me fassarar laya? Laya aya kenan. Duk mai karatun Alƙur'ani da ruwaya ta Warsh ya san cewa duk inda lamalu yake, wanda yake akwai alhamza a kansa, la ake cewa da shi. Al'aya ana cewa laya. Kamar ka ce mina layati liqaumin yaqilun, inna fi zalika la, kamar wato irin waɗannan fil ayati, kamar ka ce fil ayati, fil layati, fil ardi, ba ka ce fil ardi ba. To saboda haka wannan alhamdu ce ake cewa la, dan wannan ake cewa laya. Laya me laya? Aya. To a sai mutane suka ɗauka cewa a ai irin layar da ake, irin laya ce ta lokacin jahiliya, ko dai taula, ko dai wada'a, ko dai tamima, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sa tamima Allah ba zai cika masa ba, duk wanda ya sa wada'u Allah ba zai yi ban kwana da shi ba, duk wanda ya sa taula wani abu ne wanda ake dan a jawo hankalin miji, wato ya kasance na abin da ya shafi soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan. To sai mutane suka ɗauka ai shi ake nufi. Su ko mutanen mu laya suke nufi aya, wanda idan aka duba cikin Samar Dani, littafin nan Samar Dani wanda sharhi ne na Risala da kuma sharhinsa na Adawi, duk za a ga cewa maganar laya ɗin a ƙarshe inda yake yin bayani akan babi na ada, za a ga cewa yana cewa la ba'sa bil mu'aza tu'allaqu fil unqi, babu laifi al mu'aza, abin da za a zo a rataya a wuya. Wannan duk an tabbatar da irin wannan. Dan wannan laya ake nufi, kuma tunda ayar Alqur'ani ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Qur'ani bai warkar da shi ba to a duniya to ba abin da zai warkar da shi. Duk wanda Qur'ani bai ishe shi ba to ba abin da zai ishe shi kuwa, wato a duniyar nan. Haka nan Ibn Qayyim Jawziya ya bayyana a cikin littafin sa Zadul Ma'ad. Kuma malamai sun tabbatar da cewa duk abin da ya kasance na ayar Alkur'ani ne ko hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko maganar wani salihi ce, a iya rubutawa a sha, a kuma iya rubutawa a laya da su. Wannan ba abu ne wanda ke har za a zo ana ta wa'insu jaye-jaye ba ko wa'insu maganganu a kansu ba. Abubuwa ne waɗanda suke sun tabbata a cikin wato a maganganun malamai na yanzu ma. Idan aka dubi Alfatawa na Ibn Qayyim Jawziya, za a ga cewa waɗannan abubuwa tabbatattu ne, ya ba da fatawa. In ce ko dai in ji shi Ibn Qayyim Jawziya shine dai wanda ya kasance kamar wani marja'i, wani masadari a wannan zamani wanda ake komawa zuwa gare shi a duk sanda aka samu wani rikici na aƙida. To shine ya bayyana a Majmu'ul Fatawa nasa a juz'i na 19 shafi na 64 akan cewa ya halatta a yi rubutu a sha, ya halatta, babu wani kokonto, babu wani shakka.
Haka nan kuma Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa a cikin wato At-Tibbun Nabawi ko kuma a littafin Zadul Ma'ad, juz'insa na 3 har zuwa na 4nsa, dukkan wannan an yi ta bayani ne a game da zancen layan nan, an yi ta bayani ne a game da shan rubutu nan cewa akan cewa ya halatta. Wannan muna ƙara jaddadawa ne don saboda mutane kar su riƙa aibata mutane ba tare da wata hujja ba, kuma kar su riƙa su je su shiga cikin shara ba shanu, kuma a zo a hana mutane ci gaba da samun wata kyakkyawar rayuwa kuma da abin da ya kasance ba wani ingantacce ne ba. An sani cewa akwai mutane dai sun an rarraba saboda wannan umumin lafas na laya ɗin nan na tamima. Wani sun ce to ai tunda umumin lafas ya kawo haka wato na gaba ɗaya, to shikenan ya kamata a guji duk wani abu wanda za a ce za a rataya. To amma kamar su ina na Aisha da sauran wa'in sahabbai da dama sun tafi kamar yadda muka ambata cewa Abdullahi bin Amr bin As cewa ga yadda yake, duk sun yadda akan wannan cewa Aisha irin wannan. Kuma har yanzu an tabbatar cewa wani lokacin abin da yakan kawo rashin ciki ko dai kasance mace tana fama da ciwo wajen naƙuda, a wato ba naƙuda ba, wajen mahaila, yanzu duk wata idan lokacin al'adar ta ya doso ta kuma riƙa fama kenan da ciwon ciki da murɗewar mara. To shi ma wannan in dai ba daina wannan te ba, shi ma wannan da ke za ta ciki sai dai ta kai ta zama a haka. To amma da an samu wani wata sanadiyya ko wani dalili inda za a ce wannan ciwon ya daina, to sai gani cewa a take wannan mace ta samu sauƙi kenan. To shi kuma irin wannan akan rubuta wato kamar ayatul kursi amma harafan a rarrabe, kamar Allahu la ilaha illa huwa, a rubuta cewa Allahu din wato sai a rubuta da alif da lam ara guda biyu da kuma ha babba da kuma lam ara da wani alif shine la, kuma sannan ilaha din a rubuta alif da lam ara da haƙuri, kuma illa din a rubuta da alif da lam ara da alif da kuma wato ha babba da shine Allahu la ilaha illa huwa a rarrabe. To insha Allah aka rubuta uku tana shan wannan a lokacin da al'ada ta kusa, to za ta daina irin wannan ciwo na mara din wannan. Idan an daina kuma insha Allah in dai wannan shine sanadiyar, zai ga cewa ainihin ciki inda aka ce ana rubuta waɗannan ayoyi da waɗannan kalamai a mace kuma ta rataya, shine inna la yumsiku samawati wal arda an tazula. Wannan aya cikin suratul Fatir take zuwa ƙarshen ta. To kuma sannan a rubuta waɗannan kalmomi wanda mun fara lokaci ya kasance a gurguje muka kai. To kuma a rubuta kazalika amsakatuka ya walada fulanati bintu fulanatin, wato in an ce fulanatin wato wance yar wance, haka nan muka riƙe ka ya kai dan wance yar wance. Istaqarra fi mustaqarrika wa mustawdi'ika, faqad sakana lillahi ma fis samawati wan nahari huwa samiul alim. Uskun bi jalalillahi, uskun bi jamalillahi, uskun bi qudratillahi, uskun bi quwwatillahi, uskun ya walada fulanatin binti binti fulanatin. Faqad sakana lillahi ma fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Wannan su ne abin da muka faɗa a gurguje a makon da ya gabata. Za mu sake maimaitawa inna la yumsiku samawati wal ardi an tazula, wanda wannan aya ce da take cikin wato suratul Fatir, wanda daga wannan sura sai surar Yasin. In mutum bai san inda suratul Fatir take ba, inda ya san inda zai samu Yasin, to sai ka duba wato ainihin hannunka na dama, takarda ɗaya za ka buɗe kawai sai ka samu wannan aya inna la yumsiku samawati wal ardi an tazula. Sannan kuma sai ka rubuta kazalika amsakatuka ya walada fulanatin binti fulanatin istaqarra fi mustaqarrika wa mustawdi'ika faqad sakana lillahi ma fil layli wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Uskun bi jalalillahi, uskun bi jamalillahi, uskun bi qudratillahi, uskun bi quwwatillahi, uskun ya walad fulanatin bintu fulana faqad sakana lillahi ma fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Wai wato wayannan wayansu ƙarshen ayoyi ne, daidai tana cikin wal huma sakana fil layli wan nahar a cikin suratul An'ami, ɗaya kuma tana cikin wato suratul Fussilat wato Sajada. To sannan kuma Walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, ita kuma a cikin Suratul Kahfi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wannan kuma addu'a ce kawai, ba gaba ɗayanta take a cikin Alƙur'ani ba, kamar rabi da rabi ne. To saboda haka wannan shine abin da ake rubuta. Kuma wannan ga wanda yake da littafin nan na Alfawaid fi Silati wal Awaid, to zai iya ganin sa a shafi na 36, wannan abin da muka ambata. Da fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu samu ‘ya'ya na gari, kuma Allah ya ba mu ikon tarbiyyantarwa da su, kuma Allah ya raya mana waɗanda muke da su, su zama sanyin idanuwa gare mu, kuma su zama masu cetonmu, ya kasance kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari, duk mutumin da ya bar ɗa wanda yake masa addu'a, to babu shakka za a ci gaba da rubuta masa lada. Mai yiwuwa mutum ya mutu a halin sanda ya mutu in ya cancanci shiga wuta ne, amma saboda ɗa da ya bari mai yi masa addu'a, ya kasance kafin ranar tashin kiyama lada ya taru mai jingim, ya kasance kuma a shigar da shi aljanna. Allah Ubangiji ka amsa mana, Allah ka biya mana buƙata. To da wannan nake cewa zan dasa aya a nan a madadin wanda ya shirya shirin da dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri isa da gare ku, da dukkan waɗanda ya kasance suka zama a sanadiyarsu ne wannan shiri yake saduwa wato gare ku, nake cewa Allah ya sakanka musu da alheri, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kyautata tattalin arzikin ƙasar nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.